Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan darasi na uku. Wato idan ba ku manta ba, a darasinmu na biyu na muku bayani wato 00 bai dace a ce mu sa shi a matsayin pin ɗinmu na ATM ba. Haka zalika yau na ƙara tuho muku da wasu pin, wance wasu lambobin da su ma kansu bai dace mu yi amfani da su a matsayin pin ɗin na ATM ba. Saboda muna da yawan sakaci, wasu time za a ga mutum ya ta yi wato canza pin, ko wance zai sa pin shi ATM, sai ya sa pin da bai dace ba. Don haka in Allah ya so, a cikin wannan bidiyo namu zan nuna muku wannan lambobin su ma waɗanda ba su dace a ce mu yi amfani da su wato na matsayin pin ɗin namu ba. Da wanda ba su na subscribe ba, kada ku manta dai ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da za mu ɗaura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda ni muku bayanin wato lambobin da ba su dace mu sa su a matsayin pin ɗinmu na ATM ba a bidiyo na da gabata. Haka zalika kamar yadda muku bayani yau ɗin ma na to muku da sabbin lambobin da su ma ba su dace mu sa su a matsayin pin ɗinmu na ATM ba. Da farko dai, kamin da gabatar muku da wannan pin ɗin, wato ina son mu lura da cewa shi fa pin wani abu ne wanda ba a son kowa ya san shi, wato ko abokinka, ɗan uwanka, ba a son wato ya san wannan pin naka na ATM. Saboda idan muka diba meye ake ce ma pin a Hausance, ana nufin wato a Turanci ana nufin personal identification password. Don haka ba a son wato kowa ya san wannan pin naka. Amma duk da hakan sai mu riƙa sakaci, mu riƙa ba wasu pin ɗinmu, wato kuma da ƙarshe sai a samu matsala. Ko kuma sai mu sa wasu lambobin da ba su dace mu sa su a matsayin pin ba. Baka ba da pin ɗinka da kowa ba, amma waɗannan lambobin da ka sa matsayin pin ɗinka baka san cewa tamkar ka ba kowa wannan pin ɗin ba ne. Saboda 'yan Yahoo suna da wani abu, ba wai abubuwa kawai suka tura su yi kai tsaye ba. A'a, tunani na suka yi, suna tasu dubaru. Duk abin da kake suna yi, dubaru na suka yi har su samu sa'a su wa mutum wato wannan zalunci. To idan baka tsaya ka san wace hanya ya dace a ce ka kare account ɗinka ba, to kaga da ƙarshe sai ka shiga cikin wato waɗanda suke cin amana wato ba tare da ka sani ba. Don haka wannan pin da ba a son shi ma a sa shi a matsayin pin, wato ƙarshen date of birth. Ƙarshen date of birth. So da yawa mutanen mu gaskiya suna da wannan sakaci, tunda dai an ce wai su sa pin ɗin da ba su mancewa, sai mutum ya ce to bari ya sa ƙarshen shekarun haihuwar shi a matsayin pin ɗin da bai mancewa, kuma ba tare da mun san cewa wannan sakaci ne muke yi ba. Wannan pin ɗin kowa ya san shi. Don haka wannan pin gaskiya bai dace a ce mu yi amfani da shi akan wato account ɗin mutum ba, ko kuma farkon date of birth. Misali ma a ce 0101. 0101 kwata-kwata bai dace a sa shi a matsayin pin ɗin na ATM ba. Sannan kuma da ƙarshen date of birth ɗinka bai dace ba. Saboda dalilin da yasa nace ma bai dace ba, wato gaba ɗaya misali idan na tsinci ATM card ɗinka, ina son dai na ci amanarka. Da farko dai zan tafi a ATM machine domin in cire kuma kuɗi account. Idan na sa katin ka ATM machine, za ta nuna min cewa in sa password. To idan na zo sa password zan sa 1234. Idan na ga bai yi ba, sai in sa 0000, wato guda huɗu kenan. Idan ni ga shi ma bai yi ba, to idan na sake sa wani pin ɗin bai yi ba, ATM ɗin za ta riƙe ATM card ɗin. Don haka sai in yi dubara kawai in fitar da ATM, sai in tafi da ita gida. Dama abubuwan da ake buƙata a samu wato wurin online transaction guda huɗu ne kamar yadda muku bayani. Na farko, lambobin nan 16 da ke jikin ATM card ɗinka. Na biyu, shekarun haihuwar da ATM card ɗinka za ta tashi da aiki, ko in ce kwanan watan da ATM card ɗinka za ta tashi da aiki. Na uku, da wasu lambobi na baya da aka kira CVV, wato guda uku. Sai na huɗu, wato pin ɗinka na ATM. A taƙaice dai a daidai wannan lokaci na samu wannan sirrin guda uku, abin da rage kawai wato wannan pin naka ATM, kuma a daidai wannan lokaci ban gano shi ba. To da zan yi in gano shi, zan ta in yi dubara in zanna in yi nazari. Nazari na zan yi ai. Nazarin da zan yi a nan shine, ɗan shekara nawa aka buɗe ma account? Ɗan shekara 18. Duk wanda bai kai shekara 18 ba, to ba za a iya buɗe mai account ba. Misali muna 2021, sai mu cire mu ce to duk wani, sai mu ce shekara 18 2021.
Idan muka cire, za ta ba mu 2003. To duk wanda adda date of birth da bakin 2003 abin da ya ƙasa ne. 2003, 2002, 2001 up to abin da ya ƙasa, up to 1960 ko kuma 1950. Bayan na gano cewa babu wanda adda date of birth ɗin da ya wuce 2003, sai kuma in sake nazari, in tracking akan cewa to wace date of birth ta a ƙasa, ko wance a farko waɗanda ana samun mutane da yawa a kanta, ko kuma waɗanda an ka geji. Misali 1960, 1960 wato date of birth ta wadda ya zan cewa mafi akasarin mutanen duniya bakin nan sun kafi ta'allaka. Don haka sai in ce to 1960 zuwa 2003 shekara nawa na? Idan ka lissafa za ka ga za ta baka shekara goma sha in shekara 20, sorry, shekara 43. Don haka na riga na samu wannan information naka na jikin ATM card, abin da ya rage kawai shine pin. Don haka shine nake tracking. Bayan na shiga Jumia, kowa ya san Jumia wuri na inda aka sayan kayayyaki online. Su ba shago gare su ba, ta hanyar intanet kawai za ka shiga ka ga kayayyakin da ka yi ma, ka yi selecting, ka zaɓi duk kayayyakin da ka yi ma. Idan ka zaɓa, sai ka yi amfani da ATM card ɗinka wurin biyan waɗannan kayan, domin ka yi amfani da Gmail ɗinka wato wurin ganin cewa an kama waɗannan kayan wato har gida ba tare da ma ka shiga mota ka wani aiki ba. Kowa ya san da wannan. Na anshi ATM card ɗinka, na shiga na yi zaɓi kayayyakin da nake buƙata in sayi da kuɗinka na ATM card ɗinka. Misali na zaɓi kayayyaki, me ya dace a ce in biya? Abubuwan da ake buƙata ga sunan da cikin ATM card ɗinka, abin da kawai rage PIN. To daga nan sai in to in fara. Bayan na samu waɗannan lambobin da ake buƙata, PIN ya rage. Idan na zo wurin sa PIN, abin da zan farawa, zan fara da 1960, bai ba, 1961 bai ba, 1963 bai ba, 1964 bai ba, 1965 bai ba. Haka zan biyo from 1960 up to 1970. Idan na dace na ga PIN ɗinka, shikenan. In bai ba kuma, in sake tafiya from 1970 to 1980. Idan kuma ban dace ba still, in sake tafiya from 1980 to 1990. Idan bai ba, 2000, 2002, 2003 na kai last. Insha Allahu daga cikin waɗannan zaɓuɓɓukan dole sai an samu guda. Saboda zaɓi 45 ne, 43. Dole sai an samu cewa akwai PIN ɗinka daga ciki. Da zarar na samu PIN ɗinka daga ciki kenan, kawai kana zaune kawai gida sai ga alert. Kuma ba za a iya gane kowane na yi wannan aikin ba. To haka kun ga illar sa irin wannan PIN na ƙarshen date of birth sansan bai dace ba. Ya kamata mu kiyaye. Kuma ɗan uwa, idan ka san cewa wannan PIN naka wato shine ƙarshen date of birth, to don Allah ka yi ƙoƙari ka canza shi domin gudun matsala irin wannan. Baya haka kuma kana da 'yan uwa, ƙanne, 'yan uwa, iyaye da makamanta hakan ga. Ka rinƙa bincika, baba ya PIN ɗinka yake. Idan ka san PIN ɗin haka yake, shi ma ka canza mishi ko kuma ka ce canza. Saboda rashin hakan shi ne ke jawo mana abubuwa waɗanda ba su dace ba. Haka ba a sa date of birth matsayin PIN ɗinka wato na ATM card. Don haka a nan muka kawo ƙarshen wannan lesson namu. Ku tare mu a bidiyon mu na gaba domin ganin wasu lambobin da su ma ba su dace mu yi amfani da su a wato matsayin PIN ɗinmu na ATM card ba. Na gode daga naku Nuhu Shehu Kajiji.